Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba. Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse wani bai gane ba.
Yanzu kana ganin Wais, kai ma 'yan sanda ba za su neme ka ba?
Ita ma Atika da sarki da aka kama duk an sake su. Daman ba bincike ne yasa aka kama su ba, kuma ma ba a same su da laifin komai ba. Shi sarki ya bar gurin abin ya faru. Ita ma Atika ba ta wajen saboda ta je siyo musu lemo ta tarar ta mutu.
To amma ai ya kamata a kamo sarauniya, tunda an ce ta taɓa marinta har ta suma.
Ya zan yi na sani bayan duk binciken da aka yi ba a tabbatar da wani ƙwaƙƙwaran dalilinta ba?
Kenan har yanzu baka yarda da abin da na gaya maka na gani da idona ba.
Yaushe jami'an tsaro suka fara wani kafa hujja da mafarki? Kuma sannan idan ban da ke wa na faɗa wannan mafarkin? Idan kina tunanin aljanna ce kuma sai ta fito mana a siffan mutane, sannan mu riƙa harkoki da ita normal, har ma sarki ya shiga ɗaki da ita su yi abu.
Dama ai na saba maka ƙarya.
Da mun sani ba mu ziga ta ta je gurin nan ba.
Ni fa a hanya muka haɗu da ita, ta ce min can ta yi, ni ma na ce mata can zan je. Ashe ƙarar kwana ce.
Ni fa ina ganin zafin rai ne irin na 'yar kunama ya sa zuciyar ta bugawa.
Za ta yi, tunda na jima ban garanta ya ɓaci irin wannan ba.
Za ta yiwu, saboda lokacin da muka je ba mu tarar da yarinyar ba, shi kuma sarkin anguwa ya tafi ya bar mu. Daga zuwa fa siyan lemu na tarar da ita ta mutu. Ni a tunanina ma bacci take yi.
Ba kowa a wajen ne?
Ba kowa a wajen. Kawai fa na je na karɓo lemun ne ina dawowa na tarar da ita.
Wataƙila zafin da zuciyar take yi ne shi yasa ta shan abu mai sanyi.
To me ya zaunar da ku gurin?
Cewa ta yi fa, sai yarinyar ta dawo ta same mu a wurin. Sarki yayi ta ba mu haƙuri, yayi ta ba mu haƙuri amma muka ƙi.
Tabbas zafin da zuciyar take yi ne shi yasa ta shan abu mai sanyi.
Shi yasa ta ce lemu take so mai sanyi na je na kawo mata, ina zuwa na tarar da ita ta mutu.
Ai tun da yarinyar nan ta mare ta, ta tashi hankalinta, shi ya sanya ake so a rayuwa ka dinga sanya ma zuciyarka haƙuri. Ka dinga koyon rayuwar zaman duniya.
To wai abokina, menene na damuwa akan wannan al'amari?
Bai kamata kana damun kanka ba, saboda ba kai ka kashe yarinyar nan ba, eh, kuma babu cikakken hujjar cewa sarauniya ce ta kashe ta. A cikin gari ma fa maganar da ke yawo cewa zuciyarta ce ta buga mata mutu fa. To me ka dinga sa maranka damuwa?
Rashin haƙuri dai bai yi ba a rayuwa gaba ɗaya wallahi.
To kaga, ni shawarar da zan baka ƙwaya ɗaya ce. Ka rabu da yarinyar nan, ka fita daga sabgoginta da harkar ta baki ɗaya. Saboda kai kanka in ka tsaya kai nazari, shigowar yarinyar nan rayuwarka ba alkhairi bace ba. Saboda tun da ta sanya kafa ta cikin rayuwarka abubuwa suka dagule, suka canja, suka lalace.
To bari ka ji Amir, tun da muka haɗu da ita tana so na ina son ta. Ta yaya za a ce mu rabu da junanmu? Haba.
Amma ai baka da tabbas, baka da tabbacin cewa ba a ta kashe ta ba, saboda yarinyar nan a gaban kowa ta sha shan alwashin cewa sai ta kashe duk yarinyar da ta nemi ta shiga tsakaninta da kai, sai ta kashe ta, sai ta ga bayanta. Eh, kuma kai ka tsaya kai tunani ka gani, a addinance ma wannan furucin nata ai bai dace ba.
To baka san wani abu Amir, na sha jin yar kunama tana cewa sai ta kashe ita sarauniyar. Na sha ji ta faɗa haka ya fi a ƙirga. Har take ikirarin cewa idan na zo na ga gawar sarauniya a waje kar na wahalar da kaina wurin gaya wa 'yan sanda ita ce, kuma wallahi gaban Atika aka yi. To ka gani, ashe ita za ta mutu.
Ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri.
Wai ka san wani abu? Ina ga me zai hana ka nemi sanin inda sarauniya take? A gidansu take? Zaman kanta take? A wace unguwa take? Sannan kuma su wane ne take mu'amala da su? Hello? Jamila ce? Wai sarauniya ta gani cikin adaidaita sahu.
Ta tsaida a daidaita, ta bi ta a baya, ta ga ina za ta.
Wai a ina kenan? GRA ko? Akan titin GRA.
Ta tsaida mai a daidaita, ta bi ta a baya, ta ga ina za ta.
Okay. Hello, kina ji na? Kin san yadda za a yi? Ki tari wani mai adaidaitan, ki hau sai ki bi ta a baya, ku ta binta a baya har sai kin ga inda za ta je. Yawwa, eh, ko mi kenan sai ki kira ni. Yawwa. Kaga haka yayi. Kwarai da gaske.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai.
Dama ashe kina zuwa inda nake zuwa?
Ai da yake ke jikar Dangote ce, za ki siya abin da kike so. Mu kuwa da idan mun yi magana talauci yake faɗuwa daga bakin mu, ai sai dai mu yi maula a taimaka mana.
Da arziki da talauci duk na Allah ne. Kin ga kuwa ni ban da ikon hana ki zuwa gunda nake zuwa cin abinci. Sai dai kawai saurayi ne kawai ba zan iya sharing da wata ƴa mace ba.
Wannan zancen da yake roman baka ne, idan ma kin yarda da wannan kin yaudar kanki.
Abin da baki sani ba, tsakanin ni da shi alƙawari ne, za mu rayu da ni da shi rayuwa ta har abada.
Da alƙawarinki da iskan nan da yake kaɗawa duk ɗaya, iskan nan ma ya fi shi tabbas. Alƙawarinki kuma shi da takardar tsire ai duk ɗaya, takardar tsire ma ya fi shi tabbas.
To kuwa duk ƴa macen da ta yi yunƙurin shiga tsakanin ni da shi, to sunanta gawa.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba. Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse wani bai gane ba. Da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce ba. Mai nema ne ɗai ke samu in bai ƙosa ba. Da akwai mafita inda ita dai bata zam inuwa ba. Ko kurwa ce ita kan iko bata ma ɓoye ba. Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce.
Nawa ne kuɗin a daidaitanka?
Ba 500 to.
Uban 500 ne zan baka, ba 500 ba, 200 zan baka in za ka karɓa karɓa, in ba za ka karɓa ba ka bar shi.
To Allah ya bata albarka yayi.
Lallai da ka ji buɗa sai dai gidan amare, kwalliyar gida mata a bar su sai ta jere. Sirrin su Media sun wuce gaban turare, sun zaga nahiya sun shige sahun ƙwararre. Sirrin su Media kun da duka gayya, birni da ƙauyuka an gan ku har maraya, mai zamani kusan ya fi gaban mai murzalaya. Sirrin su Media su kaɗai ake ta kalla, tunda sun iya dole za ku cire hula, to babu shamaki sirrin su muke ta kalla.
Da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Assalamu alaikum, sunana Hamisu Breaker Dorayi. Ina mai shawartar ku da cewa ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai ingantattu daga cikin wannan masana'anta mu ta Kano.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV. Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media. Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.
Sani da suna Tubeless. Masu kallo, ku ci gaba da kallon Sirrinku Media don nishaɗantarwa da faɗakarwa.
Sunana Saratu Gidado, wadda duniya ta fi sani da suna Daso. Ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai da ɗumi su daga Kannywood.
Sunana Baballe Hayatu. Ku kasance da wannan tasha ta Sirrinsu Media domin samun labarai da ɗumi su.
Salamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani suna na Shamsu Dan Iya. Ku ci gaba da kallon Sirrin ku Media domin nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma zo ku ji labari zan mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ah, Sirrinsu Media.
Ina kira ga masoyana ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin nishaɗi da walwala a cikin wannan tasha ta Sirrinsu Media.
Sani da Kanu Magajin Ibro kuma Baban Tela a cikin kwana 90. Ina kiran dukkan masoyana da masoyan Alhaji Murgayi Rabilu Musa Ibro, Allah ji kansa. Ina kiran ku da ku shigo cikin wannan tasha mai suna Sirrinsu Media, Sirrinsu Media, domin ku kalli daɗaɗan abubuwa da na wani kaina da na wasu wanda suka fi ni ma. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Na gode, ku shigo wannan tasha mai suna Sirrinsu Media, kar ku manta Sirrinsu Media. Na gode.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha Sirrinsu Media.
Rana ta musamman za ka kawo mun biredi, to ka riƙe gaskiyar ka, ba na so. So nake ka yi maza maza ka bar ƙofar gidan nan. Ai ni na ɗauka wata mamora ce a jikinka da na ganka da ɗan ƙiban nan, ashe ban sani ba kulki nake tare da shi. Matsiyaci me na saba ya taɓa je ko mini.
Me a ciki? What? Ok, to dama waccan motar ita na saiwa yayarki, zan bata a matsayin gift ɗinta na birthday.
To kuma an samu matsala ta kuskure, so da haka daga yau ɗin nan na mallaka miki waccan motar halak malak.
Wayyo mota!
Haba dan Allah ƙawata, kake ba da mu mana, me haka? Haba.
Tsaya. Kalle ta.
Ka faɗa magana.
Daidai take da ke da ita.
Ya sa akan ta zaka ci mun mutunci mai gida.
Ke tsaya, tsaya, saurara. Ke yanzu Dan rashin hankali sai ki je ki ɗauko makami a zuwa kashe yar uwarki.
Me? Ai albishirinka. Ba ni da wata amfani da wannan yan uwa, irin wannan yan uwan da za a haɗa ta amanar ka, ai gwanda in ga wata. Kai kuma.
A nan duniya ma na sauwaƙe miki, ba sai an kai ta da nisa.
Kamar ya ka sauwaƙe?
Ina nufin na sake ki.
What? Burin ke ma a gabanki zai sake ki ya auri wata.
Ba zai taɓa saki na ba.
Ke Saurara, ni zaki sa daure?
Kofar gidanmu. Wallahi tallahi idan ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu ka furta min kalmar so, sai na ci ma mutunci.
Kin tsaya, dakata, dakata, kaga malam. Kalle ta fa, ta jibe ka.
Ke kina fefa kake ja.
Wai ku masu ku wallahi samarin da ma kuna ban mamaki, tsaurin ido ne da ku.
Amma dai ai
Ku duba gwasa na aku ba ta kara ta karya ba, sai ku kalli mace tsalleliya wai ku ce za ku zo ku tsaya ita, ku ce za ku yi siya ita. Ko kunya ba kwa ci.
Juyo ka kalle ni.
Na wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Ba gaji. Me ya kawo ka? Aiki ka zo nema ko me?
Wallahi wai magana ce, na ga kayan lefe ne an damun da su.
Amma a wani anguwa kike?
Eh, a nan nake.
A nan wace?
Gaba kaɗan.